A cikin shirin za ku ji cewa shugaban hukumar alhazai a Najeriya, Malam Jalal Ahmad Arabi, ya ce za a yi amfani da sararin saman ƙasar Sudan wajen jigilar alhazai a wannan shekara. A Jamhuriyar Nijar kuma, kamfanonin aikin hajjin ne suke bayyana damuwa game da yadda maniyyata ba sa zubin kuɗin haji, wato alhali wa'adi da hukumomin Saudiya suka ƙayyade na gab da kaiwa, alhali ko ba su iya sun cika sharuɗansu ba. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna ɗauke da rahoto na musamman akan wani taro da na neman zaman lafiya a Kano da Najeriya baki ɗaya, wanda sarakunan Hausawa daga jihohi shida daga kudu maso yammacin Najeriya suka gudanar, yayin da ake dako hukuncin kotun koli akan shari'ar gwamna a jihar Kano. Kana muna da labaran wasanni da ƙasar Ghana wanda Ridwan Abbas zai gabatar. To amma kafin nan, ga Maryam da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Hamas ta ce babban shugabanta Ismail Haniyeh yana birnin Alkahira a yau Laraba don tattaunawa da jami'an Masar akan batun yaƙin Gaza. A baya dai Masar ta taka rawa wajen shiga tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila, ciki har da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma a ƙarshen watan Nuwamba. Lamarin da ya sa ƙungiyar mayaƙan sakin mutane sama da 100 da ta yi garkuwa da su. An yi zaman shawarwari game da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta yadda a ƙarƙashin ta Hamas za ta saki ƙarin mutanen da ta yi garkuwa da su. Amma ɓangarorin da ke faɗa ba su cimma wata yarjejeniya ba tukun. Shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ya faɗa wa wani taron jami'an diflomasiyyar ƙasa da ƙasa a jiya Talata cewa Isra'ila na a shirye ta amince a tsagaita wuta don ayyukan jinƙai. A nata ɓangaren ita kuma ƙungiyar Hamas ta saki 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su. Ya kuma ce Isra'ila ba al'ummar Falasɗini take yaƙa ba, amma Hamas kaɗai. Sunan tsohon shugaban Amurka Donald Trump ba zai bayyana akan takardar kaɗa kuri'a a zaɓen fidda gwani a jihar Colorado ba. Kotun kolin jihar ce ta yanke hukuncin da aka sa mai ido sosai a jiya Talata, a daidai lokacin da wasu jihohin ƙasar ke ƙoƙarin ɗaukar shigen matakin na hana shi tsayawa takara. Kotun ta ce za a dakatar da hukuncin har zuwa ranar 4 ga watan Janairu, ko kuma sai kotun kolin Amurka ta yanke nata hukuncin akan karar. Jami'an jihar Colorado sun ce ranar 5 ga watan Janairu ne ƙarshen wa'adin buga takardar zaɓe don zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a jihar. Ɗaya daga cikin jihohin da za a fafata tsakanin jihohi da jam'iyyar Republican za ta yi amfani da su wajen zaɓen ɗan takararta da zai fafata da Biden a zaɓen shekarar 2024. Kotun koli ta jihar Colorado ta yanke hukuncin ne inda alkalai huɗu cikin uku suka amince kan cewa rawar da Trump ya taka a tarzomar da aka yi ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a ginin Majalisar Dokokin Amurka, a lokacin da magoya bayansa suka nemi hana zaman tabbatar da nasarar da shugaba Joe Biden ya samu a zaɓen shekarar 2020, da sa Trump ɗin bai cancanci tsayawa takarar shugabancin ƙasar ba. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan majalisar dokokin Amurka za su yi aiki a lokacin hutun Kirsimeti a mako mai zuwa don ƙoƙarin tattaunawa kan cimma matsaya game da tsaron bakin iyakar ƙasar. A gefe guda kuma don samun kuri'un 'yan Republican wajen zartar da ƙudurin turawa Ukraine ƙarin agaji. Har yanzu akwai batutuwa masu ƙalubale, amma mun ƙudiri aniyar magance bukatun da ake da su a bakin iyakar kudancin Amurka da kuma taimakawa ƙasashen ƙawance da abokan hulɗarmu wajen tunkarar mummunar barazana a Isra'ila, Ukraine da yankin Indo-Pacific. Majalisar Dattawa ba za ta kau da kai ga kalubalen tsaron ƙasa da ake fuskanta ba, a cewar shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawa Chuck Schumer da shugaban marasa rinjaye a Majalisar ta Dattawa Mitch McConnell a wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fadda da yammacin jiya Talata. Schumer ya faɗa wa manema labarai a safiyar Talatar cewa duk da cewa yana da ƙwarin gwiwa akan ci gaban da aka samu a tattaunawar, 'yan majalisar na buƙatar ƙarin lokaci.
A yau Laraba wata kota a Amurka ta fidda tuhume-tuhume kan wani da ake zargi da zama jigo a ƙungiyar Hezbollah da laifuffukan ta'addanci. A ɓangare guda saboda kitsa wani harin bom da aka kai a wata cibiyar Yahudawa a birnin Buenos Aires a shekarar 1994, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane 85. Masu shigar da kara na gwamnatin tarayya a unguwar Manhattan da ke New York a nan Amurka sun ce Samuel Salman El Rida, ɗan shekaru 58, ya jagoranci ayyukan ƙungiyar Hezbollah a nahiyar Amurka ta Kudu, Asiya da kuma Lebanon tun a shekarar 1993. Masu gabatar da kara sun ce El Rida na a Lebanon, amma har yanzu ba wanda ya san inda yake. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka a shekarar 2019 ta sanya wa El Rida takunkumi tare da yin tayin ba da tukwicin dala miliyan 7 ga duk wani mai bayani akan inda yake. Ita ma ƙasar Argentina ta zargi ƙungiyar Hezbollah da kai wani hari kan ofishin jakadancin Isra'ila a birnin Buenos Aires a shekarar 1992, harin da ya yi sanadin mutuwar mutane 29.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. Hukumar alhazai a Najeriya, NAHCON, ta ce za a yi amfani da sararin samaniyar Sudan wajen jigilar alhazai a wannan shekara. Shugaban hukumar, Malam Jalal Ahmad Arabi, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake bitar matakan da hukumar take ɗauka don tunkarin aikin hajjin da ke tafe na wannan shekara mai zuwa ta 2024. Ba kamar yadda ya faru a shekarar da ta gabata ba, wanda dalilin rikicin da ake yi a Sudan tsakanin shugaban gwamnatin, wato sojan ƙasar, Janar Abdulrahman Burhan, da kuma shugaban sojin sa kai, Janar Hamdan Hamdati Dagalo, ba ya sa ba iya ratsawa a sararin saman ƙasar ba, amma bana dai ta danne za a ratsa zuwa ƙasa mai tsarki. Ga rahoton Hauwa Umar akan haka.
A bara dai abin ya kai ga sai da aka ɗauki wani sashe na kuɗin guzurin maniyata saboda zagaye da aka yi da ya jawo ƙarin kuɗin kujerar. Shugaban hukumar alhazan ya bayyana cewa bana ba za a samu wannan ƙalubalen ba.
To bana dai samaniyan Sudan kan ana bi, kuma ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna da duk wanda Allah ya sa muka ɗauka cikin masu jigilan mahajjata shine a sanin mu kuma ga yadda muka karanta kuma aka gaya mana, akwai hanyoyi daban-daban da za a bi zuwa can, musamman yanzu da muke ƙoƙarin mu ga an rage kuɗaɗen da za a ci alhazai su ba da. Kin ga za mu ɗauki hanya mafi sauƙi wanda in ma ba ci an bi ta kan Sudan ba, sauran hanyoyin fa za a bi, ya abin zai kasance. To da haka gaskiya yanzu muna da zaɓi, kuma bi iznillah wannan zai zo da sauƙi. Amma dai labarin shine ana bin sararin samaniyan Sudan. Mahajjata su kwana da sani kuma su kwantar da hankalinsu kan cewa in Allah da ba abin da zai taba alawus nasu.
Duk da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki a Najeriya, kuma ana shirin rufe karɓar kuɗin kujerar a wannan watan, shugaban hukumar ya ce ana samun nasara wajen karɓar kuɗin kujerar da kuɗin ya kai naira miliyan 4.5.
Gaskiya mun kai gaban da za mu ci Alasan barka. Mutane sun fara yunkurowa ba da yadda ake so ba ko kuma yadda ake fata, amma duk da haka zan ce mun dan fara gusawa ko da rarrafe ne. Mutane sun fara fitowa, an fara saka azama. To zan ce lalle Alasan barka, alhamdulillah.
A nata ɓangaren, shugaban kamfanin DJ Travel, ɗaya daga cikin kamfanonin jirgin yawo da za su yi aikin hajjin 2024, Hajiya Amina Ibrahim Yusuf, ta ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran kamfanonin don gudanar da aikin.
Wanda muka cancanta a wannan shekarar mu 110 ne, saboda haka nan kowa zai yi aikin hajjin, ba wanda za a bari, kowa na da allocation ɗinsa. Saboda haka nan dai za a mara ne kamar menene ake cewa kan jirgi ne, so sauran za su bi, duka muna tare, ba damuwa insha Allahu.
Hajiya Amina Ibrahim ta kuma yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta duba lamarin farashin dala domin maniyata su samu sauƙi wajen biyan kuɗin kujerar.
Mun ji hukumar alhazai na cewa da idan Allah yanzu Najeriya za ta bi samaniyan Sudan, in har haka din za a yi, to alhamdulillah za mu samu ragowar kuɗin jirgi. Dama abin da ya kawo kuɗin jirgi yayi yawa saboda zagaye da ake yi, amma yanzu nan an samu cewa za mu ketara ta Sudan, to kin gani in kashi 100 ne muna kyautata zaton cewa a samu kashi 50 na kuɗin jirgi ta sauka. To kuɗin jirgi ta sauka, dole ne kuɗin alhazai ma ta sauka. Amma kuma dole ne muna kira da babban murya cikin mutuncin Allah da rahama, muna roƙon shugaba ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya taimaka ya tausaya ma musulmai ka a rage kuɗin nan, a tausaya a ba mu alhazai rabin kuɗin nan da ake caza na dala da aka bari cewa duk yadda dala ta tafi haka komi zai tafi, ba zai yiwu ba ne. Don galibi wayanda suke son su je sauke faralin nan ba masu kuɗi ba ne, talaka ne.
Hukumar NAHCON dai ta sha alwashin inganta ayyukanta domin jin daɗin alhazai. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Hawa Umar da wannan rahoto. A jamhuriyar Nijar kuma, a halin da ake ciki, wato yayin da ake ci gaba ko kuma ake dab da cikar wa'adi da ƙasar Saudiya ta gindaya game da tsare-tsaren aikin hajjin bana, fargaban kamfanonin aikin hajji na ƙasar Nijar na daɗa ƙaruwa, la'akari da rashin zubin kuɗi na maniyata da kuma halin da ƙasar ke ciki. Ga dai Tamar Abari da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Fargabar kamfanonin haji da umara da kuma na maniyyata sai daɗa karuwa take yi biyo bayan ka'idodi da kuma tsare-tsare da ƙasar Saudiya ta yi game da aikin hajin bana wanda suka sha bamban da na shekarun baya. Alhaji Abdullahi Tiya shine shugaban kamfanin haji da umara na Fasbir a nan jihar Damagaram.
Abun da a kowane lokaci yake ƙara bamu sanyi da mamaki a ciki, saboda har yanzu maniyata ba sa iya hutawa kamar yadda aka san su da. To abin da muke ji hankalin mutane gabana, maganar Ramadan da ake tintini, an riga an rihe lokacin yin kwantara da Saudiya. Na farko dai Saudiya za a yi kwantara da ita le 4 janvier. Kenan ya kamata mutane, abin da muke fuskanta bisa kan yanayin aiki a yanzu, a cikin mutum 15,891, a yanzu abin da muke da shi a rubuce a lissahe mutum 1,841, wanda aka yi valide mutum 110. Aikin hajjin bana ba irin na da ba ne.
Ita dai ƙasar ta Saudiya ta kare magana kan dukkan tsare-tsare na hajin bana, abin da Alhaji Usman Soja, shugaban kamfanin haji da umara na Alhamdulillahi, ya ce a bana akwai matsala don kuwa abu ne da basu saba da shi ba.
To kuma gashi mu dai kamar yadda aka saba ba mu saba da haka ba.
Ya magana zubi yake a wajen ku, mutane sun zuba da dama?
Gaskiya akwai matsaloli kamar yadda muke gani da baya da yanzu wannan tsarin da aka ɗauko akwai matsaloli wajen zuba kuɗaɗe, saboda babu kuɗaɗe a hannun mutane kamar yadda aka saba. Gaskiya a bana dai akwai matsala, ba mu san ba abin da gaba Allah zai. To mutane suna zuwa suna kawo takardu muna rubuta sunayensu, amma kuɗi bai shigowa sosai.
To sai dai a nashi waje sabon kamfanin hajji da umara na Hikima ya ce su ko a jikinsu, cewar shugaban kamfanin Alhaji Yakuba Ibrahim.
Alhamdulillah, ya mu wani matsaloli gaskiya ba su shahe mu ba. Tun da dangancin tun da abin da ake bamu da matsala da ma'aranta ko guda ɗaya. Mu dai ƙoƙarin da muke dai yanzu duk mahajjata da muka samu mun kai mun rubuta, ba sai ka ba da kuɗi ba. A in kana da niyya za ka je ka taka ka dan wani dan a matsayin kaɗan kaɗan wanda za a je a rubuta a tabbatar kana zuwa dan a samu biza ka. To alhamdulillah yanzu mu dai bakin wanda muka samu duka mun tura, ko muna samu muna turawa. Matsalar zubi a ba ta ambaci wannan. Mu tun daga kana har zuwa azumi kana iya kai zuban ka, amma ka ba da a tabbatar dai kana zuwa da takarda da shi da komi da komi, shine ake ce ake so a samu a rubuta. Kenan ita Saudiya ta ka'idance bakin abin da za ta samu a hannunta.
Wani maniyaci da bai so na naɗi muryarsa ba ya ce shi dai a yanzu rabin kuɗi ya bayar, yana kuma ta baba game da zuwa hajin na bana, yayin da wata mata da na yi hira da ita ta ce ita dai alhamdulillah.
Sunana Zula. Zance dai alhamdulillah, tunda dai mu mun yi zubi duka ba mu samu mushkila komai ba insha Allah.
An yi zubi gaba ɗaya.
An yi zubi gaba ɗaya. Kuma takardu duka an hada da abin da suka tambaya yanda ya dace. Mu dai an samu an yi insha Allah.
Wannan takunkumi ma zai iya taka rawa a cikin wannan matsala.
Wannan kamar takunkumi da aka sawa Nijar, wannan shi ma yana kawo sababin rashin abubuwan da za a ci, shi ma wani abu ne mai hana ruwa gudu kenan.
A nan ƙasar mu ta Nijar, muna kyautata zaton hukuma alhazai ta nemi alhurma a gurin mai masaukin baki, ita ce Saudiya, a duba halin mu da muke ciki musamman a gani insha Allahu a dan mana wani ƙarin lokaci in Allah da.
Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Tamar Abari da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko lokaci ne da Hassan Umar Tambuwal zai gabatar mana da shiri na gaba, wato rahoto na musamman.
A yayin da ake dakon sauraren karar gwamnan jihar Kano a kotun kolin Najeriya a tsakanin gwamna Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a nan kudu maso yammacin Najeriya, sarakunan Hausawa daga jihohi shidda suka yi wani taron gaggawa a fadar sarkin Hausawan Abeokuta a jihar Ogun don neman shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu ya sanya baki a sami zaman lafiya a jihar Kano da ake zazzafar siyasa da Najeriya baki ɗaya. Sarkin Hausawan Abeokuta shine ya jagoranci taron na neman zaman lafiya, ya bayyana makasudin taron.
Sunana Ibrahim Hassan Hassan, sarkin Hausawan Abeokuta. Makasudin wannan taro shine saboda mu sarakunan Hausawa da muka fito daga ainihin jihohi daban-daban daga arewa, muna nan a kudanci da yammacin ƙasar nan. Abubuwan da suke faruwa a Kano muka yi dubi da shi cewar wannan lamari ba za mu sa ido yake tafiya haka ba, ya kamata mu ce wani abu saboda muna ganin fitina ce ta kunno kai, ba Kano kadai za ta shafa ba, zai iya kawo wargajewar ƙasar nan. Shi sa muka yi dubi muka ga da cewar ya kamata mu kai kokenmu ga ainihin manyan sarakuna na Yarbawa na jihohi shidan nan. Mun yi rubutu da za mu ba su wanda za su isar da saƙonmu ga ainihin shugaban ƙasa kan lamarin da yake faruwa a Kano. Allah ya kawo ƙarshen shi, shugaban ƙasa ya kawo ƙarshen shi, kada wannan fitina da muke gani tana so ta shigo, Allah ya dakatar mana da ita.
Ba aka ganin cewa shina isa a zargi cewa kuna siyasa ne?
Wannan ba siyasa ba ne. In aka yi dubi da wannan, mu tun da muke a jihohin yammacin nan ba mu taɓa fitowa mun kai wani koke namu ba ga ainihin gwamnati ko wata ƙungiya. A'a, wannan koke namu mun kai ne ga ainihin iyayenmu manyan sarakuna da suka naɗa mu.
Idan ka duba, akwai wasu jihohi da ake yin shari'u, ba jihar Kano ba kawai a arewacin Najeriya. Me yasa ba ku ɗauki wani mataki na yin kira ga shugabannin ƙasa ba a game da lamarin shari'a sai wannan na Kano?
To ai mun ga wannan fitina ce ta kunno kai, duk inda ake shari'a gwamna ba mu ga wacce ta kai ta Kano ba. Kallon mu na tashi.
Alhaji Dan Juma Yakubu Jarman Ibada. Wannan taro zai alfanu insha Allah, domin shugaban ƙasar da ake magana da shi mai ji ne kuma yana saurare. Saboda haka nan mu fatan mu dai gaban kasa ya shiga cikin wannan magana domin a samu maslaha a kai. Bai yiwuwa mutum ya ci zaɓe kuma an tantance ƙuri'un cin zaɓen shi yayi ninkin ba ninkin na cin zaɓe, a dawo a shigo da waɗansu 'yan dabaru na lalata gwamnati, wannan baya haifar da alheri.
Ba ka gani duka wannan kici-kici da ake yi a game da shari'ar gwamnan Kano magana kotu ce?
Ba magana kotu ta kirkira aka yi, saboda me tabbataccen abin da ake magana a kan shi.
Ana zargin cewa shi dan takarar gwamnan jam'iyyar NNPP ya yi a ringizon ƙuri'u, watakila kuma ba memba ba ne na jam'iyya ce ta NNPP. Ba a ganin cewa kotu ta gano wani abu shi yasa ta yanke hukuncin haka nan?
Ka rabu da wannan zance, ba da akwai alƙalan zaɓe ba wannan lokacin, su me suke su gano sai yanzu ne aka kirkira, suna so su hargitsa mana ƙasa, su hargitsa mana gari.
Amma wannan ra'ayinka ne hake faɗi.
Ba maganar ra'ayina ba ne, maganar ra'ayin 'yan Najeriya ne. Babu wanda ya yarda da wannan abin da suke yi na neman kotu, shiga kuma kotu ta shigar da su su karɓi mulki, wannan karfa karfa ne. Duba Allah a bar ƙasar Kano da Najeriya ta zauna lafiya.
Idan ana irin wannan rikici a wasu jihohi kamar a ce Bauchi, Sokoto ko Kaduna, za ku irin wannan kira domin a samu zaman lafiya?
Ai ba ma san abin ne ya yaɗu ya shafi kowa da kowa. Za mu iya haɗuwa mu wannan kira.
Sunana Alhaji Inuwa Garba Sarki Shagamu. Insha Allah, ai dukkan abin da aka nufi Allah da kuma kyakkyawar zuciya, to Allah yana duba wannan. Saboda yanzu mu dai mun kawo kukanmu ga iyayenmu sarakuna cewa muna so lallai su wa shugaban kasa, kasancewarsa ɗansu ne kuma yanzu shi ne uba ga dukkan kowa a ƙasar nan. Saboda haka mun kawo kukanmu zuwa su iyayenmu, su kuma su gabatar da zuwa ubanmu gaba ɗaya. A shiga cikin wannan magana don Allah don Annabi, a samar mana da adalci don a samu zaman lafiya. Ba don komai ba, an ce zaman lafiya ya fi zama.
Ɗan sarki.
Kana nufin su tunkari shugaban ƙasa Bola Tinubu?
Kwarai kuwa, su tunkare shi, su kai masa kukanmu. Gashi mun ba su a rubuce cewa muna so dan Allah da Annabi a duba wannan matsala ta Kano don a samu zaman lafiya.
Me yasa ba ku yi wannan taro a Kano ba ko kuma wata jiha a cikin arewacin Najeriya, kana ku tuntuɓi manyan sarakunan arewa ga wannan lamari?
Usulun mu can ne, amma nan muke zaune, kuma sarakunan arewa iyayenmu ne. Waɗannan sarakuna da muke nan su ma iyayenmu ne. Saboda haka kuma muna ganin cewa da su da na arewa nan duk ɗaya ne. Duk waɗanda muka kai wa kukanmu za su share mana hawaye.
Wannan sarakunan ne ba kuna ganin cewa za su iya watan isar da buƙatar ga shugaban ƙasa Tinubu?
Sosai, ƙwarai da gaske, mun san za su iya kuma sun isa su yi, domin shi mai jin maganar manya ne, kuma yana sauraron manyan sarakunan nan, musamman Alake na Egbaland.
Tunan.